Shafi na 5. Fawas kallon sa yayi bai tanka ba. Abba ma shiru yayi. Aslam kuwa dama tun da Aisha ta rasu suka kasa gane kansa. To sai kuma je zuwa. Kallon sa ya ce, "Wai ba da ku nake ba ne duk kun min shiru?" Ajiyar zuciya Fawas ya sauke ya ce, "Kai sai yanzu kake ji, ni tun jiya gabana ke faɗuwa kamar akwai abin da yake son faruwa da ni. Amma kuma menene, Allah ya sa ya same ni ni kaɗai ban da Nila." Kallonsa Asalam ya yi cikin mamaki. To ko dai Fawas na san Lila ne? Nila ne. Kafin wani ya ce wani abu, su Daɗi suka ƙaraso wajen, shi da Alhaji Bakar da Alhaji Basiru. Bakin ɗakin taron suka shiga, sannan su ma samaran suka bi su a baya. Wajen meeting ɗin yayi kyau, an ƙawata shi da lemuka da ruwa domin baƙi. Nila tana kusa da Momi, yayin da Ilham ma take gaban ummanta Hajiya Abi, da su ma Sudida ita da Diana suna gaban mamansu Hajiya Farida. Su Daɗi suna zama, hall ɗin yayi shiru kamar ruwa ya cinye su. Mai gadin gidan ne ya ƙaraso ɗauke da akwatin da aka rufe takardar wasiyar a ciki, ya ajiye, ya juya ya fita. Daɗi da kansa ya tashi ya buɗe, kowa ya zuba masa na mujiya. Ya ɗauko takardar ya zauna, sannan ya ajiye ta a gabansa. Ya kai dubansa wajen samarin, sun zauna waje ɗaya ga baki ɗayansu. Adam ya kalla ya ce, "Adam, taso ka buɗe mana taro da addu'a." Babu musu ya tashi ya dinga kararo musu addu'o'i, sannan aka shafa. Daɗi ya gyara murya ya fara magana, "Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah godiya akan tsawon rai da ya yi mana har muka kawo wannan lokaci cikin kwanciyar hankali. Waɗanda suka rasu a cikin wannan family, Aisha da takwararta Aisha, muna yi musu addu'a Allah ya ji kansu." Gaba ɗaya aka amsa masa da amin, sannan ya ci gaba da faɗin, "Insha Allahu yanzu za mu ji dalilin da ya tara mu a nan wajen." Hall ya ƙara yin tsit. Daɗi ya buɗe takardar ya yi tozali da rubutun ajami, ya ɗaga kansa ya sake duban Adam ya ce, "Da ajami suka yi rubutun. Adam, kai ne malami, zo ka karanta mana." Hajiya Na'ima ta fara karkaɗe ƙafarta tana hura hanci jin an sake kiran ɗan nata a karo na biyu. Jikin Adam a sanye ya je gaban iyayen nasa ya karɓi takardar ya fara karantawa. "Assalamu alaikum jama'ar wannan dangi mai albarka. Ni Abubakar Maza Waje, mun zauna tare da matana guda biyu. Mun rubuta wannan wasiya ba don komai ba sai don haɗin kan wannan zuri'a. Mun yanke shawarar haɗa jikokinmu aure domin zumunci ya ƙara ƙulluwa." Adam yana zuwa nan ya ji gabansa ya faɗi, jikinsa ya fara rawa, hannuwansa sai karkarwa yake, ya ji maganar a kansu ne, wato jikoki. Cikin ɗaure fuska Alhaji Bakar ya kalle shi, "Kai, menene haka? Ci gaba mana." Muryar Adam na rawa kamar ba namiji ba ya ci gaba da karatun. "Duk mazan da ke cikin wannan family an mallaka wa kowa filin da zai gina. Duk wanda ya yi aure a cikin waɗannan yara da za mu ambata, to lallai ya tabbatar ya sake wani auren a cika namu burin. Mun yanke shawara tare da umarnin cewa Ilham 'yar gidan Basiru za ta auri Asalam ɗan Alhaji Bakar. Didi 'yar gidan Farida za ta auri Fawas yaron Alhaji Basiru. Sannan Adam yaron Alhaji Bakar zai auri Diana yarinyar Hajiya Farida. Sai kuma na ƙarshe takwarana Abubakar, wato Abba, zai auri Aisha 'yar gidan Alhaji Basiru tare da Nila yarinyar Aisha. Wannan dalili ne ya sa muka yi muku hani akan duk wani taro a cikin family na suna ko na aure, saboda gagarumin taron da za ku haɗa na auren jikokinmu. Muna yi wa kowa fatan alkhairi." Takardar ya ajiye saboda jirjiri da yake gani. Cikin fishi Hajiya Na'ima ta miƙe tsaye ta ce, "Wallahi ba za ta saɓu ba. Kowa ya san kaf family ɗin nan yarana suna da hankali, babu wanda ya kai Adam. Sannan Allah ya ce, Annabi ya ce, amma a rasa yarinyar da za a liƙa masa sai Diana, yarinyar da kowa ya san ta gama tambaɗewa a titi. Shi kuma Aslam wai Ilham da rashin kunyar ta zai ji ko da aikin gabansa." Hajiya Farida cikin sauri ita ma ta tashi tsaye ta maida wa Hajiya Na'ila martani. "Ke saurara Hajiya Na'ila, da kike cewa ‘'yata ta gama tambaɗewa an ba wa ɗanki, ji nake ‘'yata Dida aka haɗa da kunsurgumin mashayi. Ni na ce wani abu ne?
Sai ke mai bakin magana? Hajiya Abi ta yi shiru, tabbas ta ji haushin furcinsu akan 'ya'yanta. Sai yau take da na sani akan halin Fawaz na shaye-shaye. Ta kalli Hajiya Farida ta ce, "Farida, kar ki sake danganta min ɗana da sunan shaye-shaye." Hajiya Farida ta ce, "Bai sha ba ne? Ji nake tun yana yaro kika gama lalata masa tarbiyya. An tashi an auro mana baya gurbi cikin family." Gaba ɗaya hall ɗin ya kaure da surutu da hayaniya. Aslam ya yi shiru yana tunani ta yaya zai iya rayuwar aure da ƙanwar Aisha. Yanzu kenan da a ce tana raye ma Abba za ta aura? Inna lillahi, wannan wace irar mahaukaciyar wasiya ce? Momi kuwa hamdala take cikin ranta, shikenan abbanta zai auri Nihila. Adam kuwa mai karanta wasiya yana ganin an ce Diana zai aura, ya tuna lokacin da ta fito daga motar wani ƙato. Shi kuwa Fawaz tunani ya fara, wai a ina yake jin Dida ne? Wace ce Dida ne a cikin yaran? Dadi ya shiru yana kallon kowa. Matan sai hayaniya suke. Alhaji Bakir ne, ni kan ban gane ba. Alhaji Bakar ne ya tashi ya daka musu tsawa, sannan suka nutsu, kowa ta koma wajen zamanta ta zauna. Cikin ransa ya fara magana, mata biyu amma waɗannan tsofaffin sun fi kowa ci masa mutunci. To ai shi guda ɗayan ma baya jin zai iya zama da ita, don haka ya ɗago kansa a hankali ya kalli Daddy ya ce, "I'm sorry Daddy, amma I can't marry her. Daddy, ba zan iya auren ta ba, ina da wacce nake so." Gaban Nila ya yanke ya faɗi. Ita yaya Abba yake cewa ba zai aura ba a gaban jama'a? Lokaci ɗaya hawaye suka wanke mata fuska, babu wanda ya faɗo mata sai Diddi. Tabbas sai ka yi rashin uwa za ka san wani ɓangaren na rayuwa. Mummy ta kalli Abba da sauri, tana so ta gaskata abin da kunnanta suka ji. Ba ita kaɗai ba, hatta Usman Aliyu Faruk shi suke kallo cikin tsananin mamaki. Daddy kansa maganar Abba ta da kiransa, amma sai basar bai nuna ba, ya kalli Abban ya ce, "Amma ka san cewa yanda 'ya'yan wasu suka bi umarni ba zai yi ɗan da na haifa a cikina ya ƙi bi ba ko? Tun da ka ce ba ka santa, to ka je ka nemo son a duk inda yake. Idan kuma kana kan bakanka har yanzu, to ka sa a ranka cewa kin auren Nihila daidai yake da fitarka daga cikin Maza Waje family. Sannan ni kaina na cire ka a cikin 'ya'yana. Zaɓi na gare ka, ko ka amince ko kuma daga nan ka tashi ka fita, baka cikin Maza Waje family." Hall ɗin ya sake yin tsit, maganar Daddy ta daki kowa. Tabbas yanda ya yanki wannan hukunci akan ɗansa na cikinsa, to fa ba zai ji kunyar yankewa ɗan wani ba. Babu musu Abba ya miƙe ya fito daga cikin hall ɗin. Momi ta fara kuka wiwi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake shirin faruwa da mu ne?" Ta kalli Abba da yake dab da barin cikin hall ɗin, ta ƙwala masa kira ta ce, "Abba," amma ko juyowa bai yi ba. Wai ina labarin Yusuf ne? Ya je Cana ya makale. Tab, bari na fice kar masu dukan Abba su dawo kaina. Amma Abba, ni kan gaskiya baka kyauta min ba, baka min ba, baka haɗu ba, ka ɓata min rai, gaskiyar magana kenan. Don haka ya cancanci na je hutun rabin lokaci, na shawo shayin mu na 'yan Indiyan nan kan nan na dawo na ɗaura mana. To kuma huta lafiya, ni kan sai na dawo. To barkanmu da dawowa. Baƙin ciki ya kama Momi, bata san lokacin da ta rungume Nila ba, suna kuka tare. Nila kukan abu uku take yi: na farko, yadda ta ɗauki Abba a ranta, take jin sa na daban a cikin zuciyarta tun tana ƙarama, amma ƙarshe ga irin abin da ya mata. Na biyu, Diddi, ta tabbatar da a ce tana raye za ta ji ɗan sauƙi a cikin zuciyarta. Na uku, mafi munin, yanda ya faɗi kalmar baya santa a cikin bainar jama'ar. Momi kam baƙin ciki ya hana ta magana, ta ma kasa ɗagowa ta kalli idon kowa saboda abin kunyar da ɗansu ya aikata. Hajiya Farida da ta ji daɗin abin da aka yi wa Nila Hajiya Farida da bata ji daɗin abin da aka yi wa Nila ba, yanda take shiri da mai haƙuri, bata so wannan abu ya faru akan yarsa ba. Kowa ya san cewa yaran babu wanda yake so, amma duk da haka ai ba su yi magana ba. Hajiya Abida, mahaifiyar Ilham, ta yi shiru, abin duniya ya yi mata yawa. Wannan abin takaici da yanzu har da Aishanta za a ce ba za a iya aura ba. Ran Daddy ya yi matuƙar ɓaci akan abin da Abba ya yi. Hakika ya kunyata su a gaban mutane, ya nuna musu cewa ba a isa da shi ba.
A hankali ya ɗago kansa ya kalli al'ummar da ke gabansa ya ce, "A matsayina na babba a cikin wannan family, daga ranar yau na yanke wannan yara ranar aure nan da wata ɗaya mai zuwa." A hankali Momi ta tashi ta ja hannun Nela suka fito daga cikin hall ɗin. Kafar Nela sai harɗewa take saboda yanda ake kallonta. Suna fita shi ma Usman ya tashi ya yi gaba ransa a ɓace. Aliyu ma ya biyo bayansa, yayin da Faruk shi ma ya ga to zaman me zai yi. Ya tashi ya biyo bayan 'yan uwansa. Sai ajiyar zuciya Nila take ja saboda yanda ta ci kuka. Ta kalli Momi ta ce, "Anti, ina jin zazzaɓi." Daga haka ta shige cikin ɗakinta ta faɗa kan gado tana sakin sabon kuka. Momi ma ta bi bayanta, tana zuwa ta ganta tana kuka, ta sa hannu ta ɗago ta, ta rungume ta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sai da ta ji ta rage kukan sannan ta ɗago ta tana kallon idanunta ta ce, "Nila, za ki iya rabuwa da Abba. Ki cire shi baki ɗaya daga cikin zuciyarki." Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Anti, ina son ya Abba sosai, ba zan iya ba, anti." Momi ta ce, "Za ki iya, Nila." Girgiza kai ta yi alamun a'a, sannan ta koma kan gado ta rufe idanunta ta filo tana kuka. Jikin Momi ya yi sanyi, ta so a ce Nila za ta iya rabuwa da Abba. Da sai ta nuna wa Abba ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. To amma yaya za ta yi tun da yarinyar ta dage akan tana son shi? Dole shi za ta yi wa dole akan sai ya amince da wannan auren. Tana gama wannan tunanin ta fito daga ɗakin domin zuwa wajen Abba da su Usman ta fara cin karo a falon a zaune, kowa ransa babu daɗi. Bata ce da su komai ba ta shige ɗakin Abba, su ma suka bi bayanta su dukansu. Suna shiga ɗakin suka same shi yana zuba kayansa a cikin jaka. Mummy ta kalle shi ta ce, "Ina zaka je?" Fuskarsa a tamke ce, "Mummy, already hutuna ya ƙare, zan koma bakin aikina." Usman ya ce, "Abba, kana da hankali kuwa? Ka san abin da ka aikata za ka yi da na sanin sa a nan gaba ko?" "Ba na tunanin haka, yaya Usman. Wai me yasa kuka kasa fahimta na ne? Saboda me zan ɓoye mata gaskiyar abin da yake raina?" Cikin zafi Aliyu ya ce, "To don uwarka baka isa ba. Wace yarinya kake so da zaka wulaƙanta Nila akanta? Wace ce?" Kai tsaye ce, "Sunanta Nadiya, tana Abuja, tare muka yi karatu da ita a Germany." Momi ta ce, "Abba, yarinyar nan fa marainiya ce. A gabanka mahaifiyarta ta ce idan ka girma da kanta za ta samo maka matar aure. Kana tunanin tana da wanda za ta samo maka ne bayan Nila? Ashe yanzu da a ce Aisha na raye a gabanta za ka watsa wa 'yarta barkono a ido? Ba na son abin da za ka zo kana da na sani a kansa nan gaba." Shiru yayi bai ce komai ba. Faruk kam me raguwar zuciya hawaye yake sharewa, ya kasa cewa komai tun da suka shigo ɗakin. Sai yanzu ya ɗago kansa cikin hawaye ya ce, "Momi, ni zan aure ta." Kallonsa Abba yayi jin irin farcin da yayi. Ya rasa me yasa duk suka damu kansu akan Nila. Shi ma yana so ya ga ya faranta ransu ta hanyar amincewa, to amma Nadiya fa? Aliyu ya ce, "Faruk, ba za ka aure ta ba, shi ɗin shine dai zai auri yarinyar da yana so da baya so." Momi ta kalle ta ce, "Ya isa haka." Ta ci gaba da cewa, "Abba, idan na isa da kai a matsayina na mahaifiyarka, to ina ma umarnin akan ka auri Nila. Ni dai a matsayina na wanda ta yi rainon cikinka, na yi rainon cikinka, Nila ta fi kwanta min a raina. Idan kuma ni ma za ka nuna min ban isa da kai ba ne, shikenan, ka tafi ka bar maza waje family ɗin kamar yadda mahaifinka ya ce. Su Usman ma sun ishe ni." Da sauri ta fice daga cikin ɗakin saboda wani sabon kuka da ya taho mata. Faruk ya kalle shi ya ce, "Dan ma ka samu yarinya tana son ka, duk ta rasa wa za ta so a cikin mu sai kai. Ka je ka yi ta, ka je ka yi ta yi, kada Allah ya sa ka amince, ba za ta taɓa rasa masoyi ba." Ya tashi ya fice daga ɗakin. Su Aliyu suka mara masa baya suka bar shi shi kaɗai a ɗakin. A hankali ya zauna ya dafe kansa. Me yasa kowa ya kasa fahimtar sa ne? Allah sarki. Can ko ɗaya ɓangaren Dadi, tun da ya dawo daga wajen taro ya zauna a falon nasa ya yi shiru yana tunani yanda Aisha ta tafi ta bar shi. Ai dole ya kyautata wa yaranta. Yana jin Nila a ransa sosai, duk lokacin da ya buɗe ido ya ganta yana jin daɗi, baya son abin da zai raba shi da yarinyar ko kaɗan. Su Usman suna zaune a falon suma, ya kalle su fuskarsa kamar babu damuwa ya ce, "Ku me kuke jira a nan ne? Tunda an gama ai ya kamata ku tafi gida ko?" Babu musu suka tashi, amma Faruk kansa har ciwo yake saboda yanda ya yi kuka. Mummy ce ta fito falon ta ga Dadi A zaune shi kaɗai. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Sannu da zuwa, Alhaji." "Yauwa Rahama, sannu. Ina wannan yarinyar take?" "Tana ɗaki, zazzaɓi ne ya ɗan rufe ta, amma na bata magani ta sha. Na bar ta ta huta." Jinjina kansa yayi ba tare da ya ce komai ba. Ita ce ta sake kallonsa ta ce, "Alhaji, na samu Abba, mun yi magana da shi, ya amince da auren, yana cikin ɗakinsa, bai tafi ko ina ba. Kai haƙuri akan abin da ya faru." Ajiyar zuciya yayi. "Ai na yi tunanin ya tafi wajen wanda yake so ɗin, da sai dai ya nemi wani uban, amma ba ni ba." Ita ma jinjina kanta ta yi ta ce, "Yana ciki, kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka." Ba tare da ya ce mata komai ba ya tashi ya yi cikin ɗakinsa. A wannan rana haka ne da ta wuni a ɗaki, ko falon bata fito ba. Gaba ɗaya familin ɗin babu mai jin daɗi a ransa. A cikin 'yan matan ma babu wadda ta je gurin kowa, kowace tana part ɗinsu tana ji da abin da ya dame ta. Bayan sati 2 tana zaune a ɗakin ta, 'yan matan suka zo wajenta. Kullum tana zaune a ɗaki, abinci ma sai dai momi ta kawo mata. Kunyar ma haɗa ido take da Abba saboda yadda take shishige masa, amma ya yi watsi da ita. Ilham ta kalle ta tace, "Nila, har yanzu kin ki sakin ranki? Ya kamata ki manta da abin da ya faru fa, dukkin rami." Dida ta ce, "Wallahi kuwa ni ba zan ɗora wa kaina ba, mu ma nan dukkanmu haƙuri muka yi, dama yaya Adam na so, kuma yanzu an ba wa Diyana shi." Tsaki Diyana ta yi ta ce, "Ni wallahi Dida, kina ƙara bani, kina ƙara ɓata min raina idan kina haɗa ni da wannan mutumin. A rasa wanda za a bani sai malami? Ni kunyar fita ma nake wallahi, a dinga nuna ka ana ga matar malam." Ilham ta ce, "Ni dai ban san yaya zan zauna da yaya Aslam ba. A gabana Anti Aisha take wayar soyayya da shi, amma wai a ce shi zan aura. Haba, ai da kunya, amma zan ba shi girmansa yanda ya kamata. Rainin hankali ne ba zan ɗauka ba idan ya min."